أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل
وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Litinin, wanda ya yi daidai da 16 ga watan 9, miladiya hijira 1446. Mun haɗe a fagen tafsirin Alƙur'ani mai girma a nan masallacin Amirul Muminina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, wanda ke Birnin Konni a Proje Ƙaura a Nijar. Shi wannan Ƙur'ani mu'jiza ne dawwamamma wadda Allah ya ba Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, wanda ya wanzu a tsawon zamani, yana tahaddin duk waɗanda ke inkarinsa da su zo da kwatankwacinsa in suna jin ba daga Allah yake ba. Na jiya sun gaza, na yau ma sun gaza, masu zawwa ba za su iya ba. Mutum da aljani sun kasa a gaban wannan mu'jiza alkhalida. Littafi ne wanda Allah ya ma shaida ya ce ɓanna ba ta zuwa gabansa da bayansa, saukakke ne daga mai renon talikai. Wanda duk ya sa shi gaba zai zamo mai jagora zuwa aljanna, wanda ya maida shi a baya zai kora shi zuwa wuta. Yana zamowa hujja gare ka ga Allah ka shiga aljanna, yana iya zamowa hujja a kanka ka je wuta. Allah ya sa ya zama hujja gare mu, kada ya zama hujja a kanmu. Idan ba ku manta ba, muna a ƙarƙashin tafsiri ɗin sura ta 19 a jerin surorin Alƙur'ani, ita ce Suratu Taha. Kuma mun yi karatu kusan aya na 23, inda Allah subhanahu wata'ala yake magana da Annabi Musa, kuma ya bashi wa'annan ayoyi, sandan da ke juyawa ta zama cijiya, tare da hannu wanda yake yin fari ba da muni ba. Allah ya ce linuriyaka min ayatina al-kubra. Mun maka wannan ne ya Musa idan mu nuna maka daga ayoyinmu mafi masu girma, ayoyinmu masu girma. Bayan da Allah ya wa Musa wannan shiri ƙasaitacce, sai umarni ya zo daga Allah. Allah ya ce wa Annabi Musa: "Izhab ila fir'auna innahu dagha." Musa, daga nan ka wuce zuwa Fir'aunu, aiki ya samu, yanzu kai je kadana ne zuwa ga Fir'aunu, ka tafi inda Fir'aunu, innahu dagha, lalle Fir'aunu ya ƙetar iyaka, ya ce shi Allah ne. Bayan ya ce shi Allah ne, yana azabtar da Bani Isra'il. Bayan haka yana yanke ‘ya'yansu don tsoron kar a haifa Annabi Musa alaihi salam. A lokacin da wannan umarni mai nauyi ya zo ma Annabi Musa, sai Musa ya tausaya ma kansa, ya kalli nisan zango, ina fata an fahimce ni, dan tafiya ce mai nisa. Ya san mulkin da ya baro, kuma ya san kangararren da ya baro. Yau daga wurin kiyo shekara 10 ya koma ya iske Fir'aunu, ya ce Fir'aunu shi jekadan Allah ne, Fir'aunu ya bi shi, wala babban magana ce, akwai jarabawa. Ina ba ta fahimce ni. Saboda haka take Musa ya kalli dogon titin, ina na za ya je, ya tausaya maka ne.
Qala, sai Musa ya ce, rabbi shrah li sadri, ya Allah ka yalwanta ƙirjina ga wannan nauyi da ka ɗora min, yadda in ni zo zan iya magana, kada haiban mulki ta kama ni in kasa dumi, in kasa yin magana. Kaza akwai abin da in ka gan shi to yakan sa ka kasa magana, amma ba za ka iya ba. Misali, wanda bai saba haɗuwa da manyan mutane ba, in ya haɗu da su sai ya kasa magana gaban su. An yi haka ko? Bai iyawa. Eh, sai ka ga sai ya dabirce. Da yawa wasu ba su iya magana da manyan mutane. In mutum na da wata rutuba babba ta mukami, to wani in ya zo gaban shi sai ya zambebe. Ko barka da kwana bai, ko barka da asuba bai ce mishi, bai iya komi. To sai Annabi Musa ya roki Allah ya ce yalwata kirjinsa, ya zama ya kirjinsa na da yalwa da jurewa duk abin da zai haɗu da shi a tafiyar. Ya ce wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙa da al'amarina. Wannan ya kaskantar da kan shigawa ga Allah, bai gwada ma Allah ya isa ba, shi ya iya, Allah ya bar shi da kansa. Jama'a, akwai haɗari ka ƙi ƙanƙantar da kai ga Allah ga kowace irin mas'uliya. Idan ka duko, Allah ya sai ya taimaka maka. Wata mas'uliya in ka rena ta, ka ji ka iya ɗaukan ta, baka samu taimako daga Allah ba, gazawa kake yi. Dukkanin mu ƙasashe ne, Allah ne kadai mai iyawa. Saboda Annabi Musa da ya ji wannan nauyin da aka jibga masa, sai ya fara tausaya ma kansa, ya dinga neman abin da zai karfafe shi, yana neman madadi ga Allah subhanahu wataala. Yana wa yassir li amri, Allah ka sauƙaƙan mini da al'amarina, wahlul uqdatan min lisani, Allah ka warware kulli daga harshena, ya zama ka bani dalaka, sakakken harshen da nake iya magana. Akwai maganganu da mutane suka yi cewa wasu kisoshi cewa harshen Musa salamu alaihi kullalle ne dan wani hadisa da ya faru, aka ce wai Fir'aunu ya za'ama kaman shi ne wanda ake tsammanin zai karya mai mulki. To wurin ihtibari ɗinsa ya kai shi inda wuta da za'ama in ya ɗiba ya sa a baki, to ba shi ba ne ya kurci haka, to kuma sai ya sa a bakin shi ne. To an ce daga nan harshen sa suka ce ya samu matsala. Ala ayyi halin, nan Musa dai yana neman Allah ya warware masa me harshensa, yana nuna shi gajiyayye ne, ƙasashe ne ga wannan mas'uliya da Allah ya dora masa, ba zai iya ba in bai samu inaya da agaji daga Allah subhanahu wataala ba. Yafqahu qawli, Allah ka mini haka, ka warware mini harshe na dan su gane magana ta, in ni faɗa a gane. Ina ba ta bai zai in ni yi magana a gane, ina a gane abin da na faɗa. Ya nemi agaji kuma yana cewa waja'alli waziran min ahli, Allah ka sa mini waziri daga iyalan gidana. Jama'a, kowane annabi yana da waziri, kuma wannan waziri yana daga iyalan gidansa ne, domin duk waɗanda suke bisa muƙami na annabta, mun faɗa, sai wanda bai taɓa bauta ma gunki ba. Wanda zai zama wa halifa bayan manzon Allah ba zai yi ba in ya taɓa bautan gunki ko shan giya ya tuba ya zama halifan manzon Allah, domin muƙamin annabta ya ɗaukaka daga haka. Wanda ya zama halifan annabi, muƙamin wa yake sama? Muƙamin annabta. To duk abin da ke ga annabawa dole sai kana da shi, annabta da ya baka da wannan. Kuma shine nafsu shay abin da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi shi ma ya roƙa, wanda a gaba za mu gani. Sai ya ce ka saka mini waziri min ahali, daga ƴan uwana, dangina, Haruna akhi, Allah ka sa Haruna ɗan uwana ya zama annabi tare da ni. Usdud bihi azari, Allah ka ƙarfafa dantsena da shi, ya zama ya ƙarfafe ni in ni zo, ya zan akwai wani kusa garan ban mai kyarkyata. Ina ba ta fahimce ni. Kasa akwai wasu mawaƙi in ka tafi kai ɗai sai ka ji baka da nauyi, amma ya akwai wani gehen ka kana ɗan jin ƙarfi ƙarfi haka, saboda ɗan adam a ɗabi'arsa yana samun ƙarfafa da ɗan uwansa ne. Sai ce to Allah ka ƙarfafa ni da ɗan uwana, wa ashrikuhu fi amri, kuma ka yi musharaka da shi ga al'amarina. Ba wai ni ɗaya in tayi da saƙon ba, haɗa shi har da shi ya zama annabi ne tare da ni. Allah yi muna haka, kai nusabbihuka ko kai nusabbihaka kasira, Allah dan mu dinga maka tasbihi da yawa, Wa naskuruka kasiran, Allah dan mu dinga yin zikirinka muna ambatonka ni da ɗan uwana ambato mai yawa. Innaka, lalle Allah kai, kunta baka gushe ba, bina game da mu, basiran mai gani ne. Tausaya min, agaza min, imin wannan agaji ga wannan aiki da ka bani. Annabi Musa yana yin wannan addu'a sai ga ansa daga Allah. Qala, Allah ya ce, qad utita su'ulaka ya Musa, lalle abin da kan roƙa ya kai Musa, wannan addu'an da kai yi mun baka, mun saka maka ɗan uwanka Harun alaihi salam, shi ma annabi ne tare da kai. Yanzu abin da kan nema da kai da shi a baka annabta, to mun baka wannan annabta. Don haka yanzu Haruna alaihi salam ya zama annabi ta hanyar wa? Annabi Musa ya roƙa mishi annabta. Wasu mai daliya yana cewa wa man yantami bi zawi sa'adati yas'adu, duk wanda yake ya samu ɗamfaruwa da ma'abuta arziki, to zai arzita shi ma. Akwai riwayan da Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi yayi mai kama da wannan addu'a wadda Annabi Musa alaihi salam yayi, wadda Annabi Rahama shi kansa ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya saka masa waziri daga ahalinsa wanda zai ƙarfafe shi kuma ya zamo tare da shi. An gane? Ya zama kuma halifa a bayansa. Annabi Rahama ya yi wannan addu'a, kuma tun kafin wannan lokacin da Allah ya ce wa manzan Allah fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil mushrikin, da Allah ya ce masa afwan wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka mafi kusaci. Sai manzo Allah sai sallama wali ya tara dukkanin Banu Hashim, ya ce musu, yasa aka yi abinci. Wannan sunna ne, in za a yi wa'azi a ci a raba abinci, sunna ne, ba kullun zallan wa'azi zalla ba, a'a, sunna ce jama'a ga karfa. Sai ya tara dukkaninsu ya ce musu, idan na ce muku a bayan dutsen nan na Abu Qubais akwai rundunan yaƙi, za ku yadda? Suka ce, ai ba mu san ka da ƙarya ba, kai a cikinmu sadiqun aminin ne. Sai ce, ban san wasu mutane da suka zo da abin da ban san wani mutum da ya zo ma al'umma tai da alherin da na zo muku da shi ba. A cikin ku wane ne zai shaida da ba abin bauta sai Allah, ni manzon Allah ne, ya zama halifa na, wasiyi na a bayana? Nan ne Abu Lahabin ya tashi tsaye yana faɗa, ya ce masa, alihaza jama'atana, yanzu duk ka tara mu ne don ka faɗa mana wannan magana? Tabban laka, tir da kai. Shine Allah ya saukan da aya yana martani, yana ramuwa ga masoyinsa manzan Allah ga Abu Lahabin. Allah ce tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Shine sila. Da wannan taron ran nan ya wargaje saboda wancan ɗan hayaniya ya tadda hayaniya. Manzan Allah ya sake kirayo su, aka sake yin wannan abinci, aka raba nono da abinci. Ya ce, wane ne daga cikin ku? Ya ce, ban san wani saurayi a Larabawa ba wanda ya zo ma al'ummarsa da alhairin da na zo muku da shi. A cikin ku wane ne zai yadda da ba abin bauta sai Allah, ni manzan Allah na, ya zama halifa na, wasiyi, waziri na a bayana? Imamu Ali alayhi salam ya tashi ya ce, ni ya Rasulullah. Annabi ya zaunan da shi domin akwai manya, har babansa Abu Talib yana nan. Ya sake kuwa ya sake tashi shi kadai ya ce, ni ya Rasulullah. Lokacin da yi wannan so uku sai ya ce musu, inna haza ahi wa wasiyi, lalle wannan dan uwana na, wasiyi na, wa khalifati min ba'di, kuma halifa na ne a baya. Jama'a, annabin rahama ya sa halifa tun Maka ko bai sa ba? Magana ya karasa. Ya sa halifan shi tun Makka, domin duk annabin da Allah ya koyar da wasi, babu annabin da bai da wasi. Amma wai annabin rahama shi an ka ce da ya bar duniya bai bar kowa ba. Haba jama'a, yanzu ko akuya 10 gare ka za ka yi balaguro sati guda, dan Allah kana ta ka basu babu Baka bar kowa mai basu asiri ba, akuya 10 kawai. Bale duniya gaba ɗaya, annabi ya bar duniya, bar wanga rikici da rigima, bai ce ga wakilin da Allah wakilta ba bayana. Ƙarya kuke yi. Za mu je ga kawai dalilin da yasa suka ce haka. Sunna abin da ya faru ga Bani Isra'il shi ya faru ga wannan al'umma. To lokacin da aka yi haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya nuna wa Bani Hashim, wannan yanzu halifa na ne, wasiyina. Shikenan, ba ku karɓa ba, shi ya karɓa. Shine a lokacin da aka saukar da wannan aya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi addu'a yana cewa: Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka akhi Musa. Yace, ya Allah, ina roƙonka abin da ɗan uwana Musa ya roƙe ka, domin makiya ce ayat. An tashara li sadari, Allah ka yalwantar da ƙirjina, wa tuyassir amri ako, wa anta yassir li amri, Allah ka sauƙaƙar da al'amarina, wa anta hulla uqdatan min lisani, Allah ka warware kulli daga halshe na, yafqahu qawli, al'umma na, mutane na su gane magana ta. Wa ja'al li waziran min ahli aliyan, ya ce ka saka mini mataimaki daga iyalai na Ali, ushdud bihi azri, ka ƙarfafa al'amari na da shi, wa ashriku fi amri, Allah ka yi tarayya da shi a cikin al'amari na, kai nusabbihaka kasira, dan mu yi tasbihin ka da yawa, wa naskuruka kasira, kuma mu yabe ka da yawa. Wannan riwaya ɓangare biyu na sunna da shi akwai na kalota. Suyudi ya fitar da wannan a Durrul Mansur, a zaili din wannan aya Suyudi ya fitar da wannan. Mun ji wannan. Al'allama at-Tabrisi a Majma'ul Bayan ya zo da wannan, da maluma da yawa irin su ne Shawahid Tanzil, an gane da menene, akwai littafi da wanda shi ma na sunni ne, yana magana akan ayoyin suka sauka akan Imamu Ali alaihi salam kawai yake magana. Da haka wannan ayan sai manzo Allah yi nafsi din addu'ar da Annabi Musa salamullahi alaihi yayi. Wannan sai ya zama cewa Imamu Ali alaihi salam shine halifansa, shine wasiyinsa kamar Harun. Ku kiyaye, ai jiya kun ji mai waƙa yana cewa da za a naɗa sunan Imamu Hassan Mujtaba, me aka kira shi da suna? Shubar. Menene sunan ɗiyan Haruna? Shubar da Shubair. Shi Harunan Musa yana da ‘ya'ya, ɗayan Shubar, ɗayan Shubair. Su ne Allah ya fasara ya zama Hassan, Husaini. Kenan an yi muwafaka yadda Musan Harunan Musa yake da Shubar da Shubair, haka Harunan manzan Allah Imamu Ali yake da waye? Da Husaini. Sannan akwai riwayan da zai tafi yaƙin Tabuka, lokacin munafukai sun yi yawa, wasu sun ƙi tafiya, sai manzo Allah sai sallama ya ce Ali ya zamna gida. Bai taɓa hita yaƙi ba da shi ba. Babu yaƙin da manzo Allah zai tafi sallallahu alaihi wasallam ba ci tare Ali ke tafiya, kuma shi a riƙe da tuta. Ashe wannan bai gwada ya fi kowa ba manzo Allah. Sai ya bar shi gida, sai aka dinga gora ma Ali, aka ce an bar shi wakon mata. Sai ya fushi, ya cimma Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam fita Madina, ya ce ya Rasulullah, za ka bar ni a gare a tare da mata da yara ka fita irin wannan tafiya mai hadari? Sai ce Ali, a yau babu mai iya kare Madina sai kai. Inda duk mun kai ta tare an yi banna baya ta aihu, kamin mu dawo munafukai sun ƙwace gari. Da haka kai ɗai ne za ka iya kare garin nan in iske shi hannunka. Amma tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di? Baka yadda ba ya Ali ka zamo gare ni kamar yadda Haruna ke ga Annabi Musa, illa kai ba annabi ba ne, shi annabi ne. Ta kararru ko ba ta kararru ba? To in Musa na da halifa, waye halifansa? Haruna. To tunda annabi ya ce kai ba ka son ka zama kaman Haruna yadda Haruna ke ga Musa, to Ali shi ko Harunan waye? Haruna manzo Allah ne ko? To kuma kenan shi ko halifan waye? To ina kuka samu wa'incan sauran? To ina sun ka shigo? Da aka magana ce ai zazzanana, duk littafan sunna na duniya sun kawo wannan abu ne waɗe.
Mu ma bar maganan Gadir, riwayar da duk duniya ba mai quality ta, duk riwayar da ka sani duniya babu riwaya mai quality da ingancin riwayar Gadir, wadda manzan Allah ya daga hannun Imamu Ali ya ce: "Man kuntu maulahu fa haza Aliyu maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa hazul man hazalahu."
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Duk riwayar da ka sani duniya an ruwaita, babu irin ta. Kuma babu riwayar da an ga sa gidan yari, aka sa makullai a cikin dubban akwatai an ka ruhe irin ta. Sai ka ji dan me faɗinta ya yanke gaddama cewa waye halifa bayan manzon Allah. Aka ɓoye ma musulmi wannan riwaya gaban sama ga sahabi 100,000 da wani abu an ka faɗi ta. Kuma annabi rahama ya ce: "Fal ya shahidu, fal ya balugu shahidul ga'iba", wanda annan ya faɗa ma wanda bai nan, Ali ne halifa a bayana. Kuma ba a wace ba sai da aka kwana 3 wurin kowa sai mu baya, suka warware mu baya. Ya jama'a, suka warware mu baya. Yana wurin jinaza annabi sun ka koma gehe suka zaɓi Abubakar halifa. Kafa da an kai an zaɓi Abubakar halifa ne tun ba Abubakar da Umar da Usman ba su je ma annabi sallah ba, ba su je jinazan manzon Allah ba, wallahi alazim ba ai da su ba. Suka ƙyale Ali can, sun san da an ƙare nike waruwa, ai sun san wa an kawo mu baya. Dan haka kamin a gama hankali ya dawo sai an kai halifa. Da haka in ya ce a'a, dan tawaye ne, ga wasu sun bi shi, rigima ta barki. Kafa da an kai, kun fa da an kai. Kuma asalin mi ake kira Shi'a, mi ake kira sunna, da ne samu asali. Tun daga nan aka samu matsala, tun daga nan al'umma ta dare gida biyu har yau: mabiya Ali Shi'a, mabiya Abubakar sunna. Khalas, ka kada ka kara naɗin Allah da naɗin wasu shine kawai. To shikenan, da yayi wannan addu'a sai Allah ya ce: "Mun baka wannan addu'an ya kai Musa, mun sa maka, na'am, mun baka wannan addu'a ya kai Musa, tafi yanzu a da kai da Haruna kun zama annabawa. Wala qad mananna alayka marratan ukhra." Nan muke ko? Lalle ne mun yi baiwa a kanka wani karo daban ban da wannan. Ai mun saba ma baiwa Musa, ba wannan ne karon farko da muka maka baiwa ba. Bari ma mu faɗa maka wata baiwa da muka maka. Izi auhayna ila ummika ma yuha. Musa, mun maka baiwa sadda muka yi wahayi zuwa mamaka abin da muka mata wahayi. Lokacin da aka haifi Annabi Musa, su ‘yan sihiri da masu duba, masana tauraru, sun faɗa wa Fir'aunu cewa akwai wani mutum da za a haifa a Bani Isra'il zai karya mulkinka. Sannan su Bani Isra'il suna faɗi cewa suna da almuntazar, irin yanzu yadda muke magana muna da sahibul asr wa zaman, Mahadi, wanda zai zo ya kwaci duniya, ba muna faɗa ba? To haka Bani Isra'il ke wannan magana cewa za a haifi wani ɗa wanda ake kaza da kaza, shi zai karya mulkin Fir'aun ya ƙwace mu daga bauta. Ya samu labari ga bokaye ne, sannan su Bani Isra'il suna labarin, sun san da jiran ne ceto yana nan zuwa. Sai ya ɗauko wata hudda fashila. Duk wanda abba ne Isra'ila an haifa ɗa, mace in ta haifa ɗa tana ciki sai a sa mata muraƙaba, tana aihuwa sai a yanke jariri. In mace ce a sauka lahiya, dan namiji an ka ce mai. Shine Allah ce yuzabbihuna abana'ahum wa yastahyuna nisa'ahum, yana yanke ƴaƴansu maza yana raye da mata. Allah in ya ce zai yi, wa zai hana? Da aka haifi Annabi Musa, wasa ta firgita, wadda ta yi karɓan biki, su dukkansu ‘yan leƙen asirin Fir'aun ne, su aikinsu ne su zo su faɗa mai. Abu na farko da Allah ya yi ma Musa, ya samai wani bala'in kwarjini, duk uban da ya kalle sai ya so shi. Matsala ne baka gane ba, wallahi ka gane duk sai ka so shi direct, sai cikin zuciyarka kana iya mutuwa dan shi. Haka Allah ya ma bi ne.
San me ake nufi? Wa iya renon wannan jariri in ba Fir'aunu ba? Shi za ba ya riƙe shi, dole a ba shi shi riƙe shi, tunda ya hana, ko ba gaba, wallahi shi zai riƙe shi. Kai, Allah, Allah ne mana. Wallahi shi za ba riko ne, shi zai renai. To lokacin da aka yi haka, uwar mahaifiyar Annabi Musa ta firgita, sai Allah ya mata wahayi, ya sanar da ita cewa aniqzifihi fit tabuti, in kin ji tsoro jefa shi a cikin akwati, sa yi akwati ki sa shi, fa alqihi fil yammi, jefa shi a ruwa, ba ruwanki, wurga akwatin a ruwa. An ga fa yulqihi al yammu, dan haka kogin zai jefar da shi. An ga bisahil, a gehen, a gehe zai je da shi gehe. Ya akhuzuhu aduwwun li wa aduwwun lahu, wanda an maƙiyina kuma maƙiyin shi zai amshe shi, zai amsai. Kuma haka an kai. Allah yake faɗa ma Annabi Musa. Da haka da ta aibe ita kabila wata karɓi biki, tana kallon shi, sai ta ji son Musa ya kama ta. Daga irin wannan ɗa ran ta fansar shi, wallahi ba ta iya faɗi a yanka shi, ta yi shirunta, ta ƙi kai labari. Ita kuma yadda Musa ta birgita, yanzu ita mai karɓan biki an gama da matsalar ko ba a gama ba? Ita yanzu ji take ita gwandaran ta ya fita da ran Annabi Musa ya fita. Allah ya jefa mata son Annabi Musa. Mun ji wannan? Sai Allah ya ce mata, yi akwati, jefa shi a cikin akwati, sa shi akwati ki rufe, ki wurga shi ruwa. Ta koyi haka, ta jefa shi a ruwa. Allah ya ce ya akhuzuhu aduwwun li wa aduwwun lahu, zai wanda yake maƙiyi garan shine Fir'aun, kuma maƙiyin shi zai amshe shi, zai kama shi. Wa alqaitu alayka mahabbatan minni, Allah ce na jefa maka ya Musa wata soyayya, wata muhibba daga guna, wanda duk ganka yana son ka. Walitusna ala aini, na maka wannan ne dan are ne ka ƙarƙashin kulawata. Ba mu yadda a jefa ka kogo ba ka rayu cikin kogo Musa, cikin gidan mulki za ka rayu, ka san wanda aka mulki, ka buge shi ƙarshen wasa. Haka Allah imanin Musa salamullahi alaihi. Lokacin da aka jefa ta je ta aiwatar da abin da Allah ya ce, sai ko kogi ya tafi da shi. Fir'aunu an mai gida inda kogin Nil yake biyawa, yana zaune da shi da matansa suna shaƙatawa gehen ruwa, iska na buga su. Sai aka ga akwati na tunkarowa, haka ɗaya akwati ke yi sama ruwa. Ya ce ma masu nutso a kawo akwatin can. Kasa ɗan adam na son in ya ga abu ya gami a ciki, domin yanzu ko balis ɗin ko leda ka sa a cikin akwati ka wurgo ta a majiya, to za ka ga da maza su karɓe ta gada. Eh, wallahi zai kokowa, sai dai ya buɗe guri ya zube. To sai aka ɗebo shi, ana hiddo shi aka buɗe, sai aka ga jariri ne. Asiya na kallonsa, ta ji so ne da kai. Fir'aunu na kallonsa, zuciyar shi ta karya. Ga yaro yana kuka yana hawaye, yunwa yake ji. Ya ce kai, ya ce mata anya ba cikin ɗiyan bani Isra'ila na ba an ka ji tsoron an ka je ko shi? Ta ce ashe. Ya ce a yanke shi. Ya ce a ce a qurratu ainun li wa laka, ce wanga sanyin ido na ne ni da kai, ba mu da da mu bashi mu riƙe shi da manan wai gaya ma ya sallama kaddar Allah. Duk wanda ya yanka aikin banza, aikin yoyi. Ga wanda ake tsoron an ba shi riko, shi zai rene da kai ne. Allah, aikin Allah ya ce sai an yi, sai an yi. Na karanci wani kissa a cikin Hayatul Haiwan Kubra, ce wai wani sarki ne munajjamai suka ba shi labarin kunama za ta harbe shi ya mutu. Suka faɗa mai rana Duran da tauraro ya zo daidai kaza cikin wata ya haɗu da kaza ɗin nan nasu, ba za a ce to a ran nan kunama za ta harbe ka, kuma ita ajalinka. Ranan da ta kama, sarki ya hau doki, ya ɗebe tufafinsa gaba ɗai, ya hau doki bar da ya zo tsakar ruwa ya yi tsaye. Ka dai san ba a samu kunama cikin ruwa ko? Ai sarki ya yi tsaya. Amma da yake ranar ta yi, kun san ina ta hito? A cikin hancin doki. Ashe dokin da ya hau barde, kunama na nan cikin hancin shi, ta zo ta ranga ɗaya mutu. Shehu Kamal Din Damir ya kawo a wannan kissa a cikin Hayatul Hayawan da Kubra, da yake tsohon karatu ne, na karanci abin da dadewa ne, ba karatu ba yau ba ne, amma ban manci kissan ba. An bayyana cikin hancin dokin da ya hau ya shiga ruwa, gaba ruwa bayan ruwa, doki barde shi bai da tufafi, yana nuhin ranar in ta wuce sai ya hito, hadari ya kawo ina. Ashe cikin hancin doki kunama na makale. Wallahi yar na yi ta gangaro bisan kan doki ta rabtai na an ka ɗauko shi matacce. Haka Allah yake sha'aninsa. Ina fata fahimci ta, in kaddara ta zo, guru ba shi magani ko laya. Ba ka da kwairo ce ko? In dai kaddara ranar da asali ya zo, to guru ba shi magani ko laya. Akwai wani baiti da Laraba ke cewa: wa izal maniyatu anshabat azfaruha albaita kullu tamimatin la tanfa'u. Duk sanda mutuwa ta zo da akafunta ta kafa, to za ka samu duk wata laya a ran nan ba ta magani. Ranan tafiya ne, an gane, ko da ciwo ko ba ciwo a ce. To da haka ya faru, sannan Allah ya yi mishi ya yi ma ita maman Musa alƙawali zai mai da ɗan garan har yau, dan iyawa Allah ita za ta rene. Da haka ana wannan kokowa, yanzu yaro maganar yanka an barta, yanzu rigima aka yi waza ta ba ɗan nono, duk wanda an ka kawo garin Misar da ya amsa nononta. Allah ce: iz tamshi ukhtuka, lokacin da ƴar uwarka ta tafi, muka iza ta, ta je fadan sarki, ta iska ana ta dambarwa, an zo da mata iri-iri, wannan a ba ya ƙi karɓa, wannan ya ƙi karɓa. Fata ƙulu, sai ta ce: hal adullukum, kuna so in kai ku in shiryar da ku, alaman ya kafuluhu, ga wanda ke iya renon shi ta bashi nono? Suka ce: ya ina take? Ta ce: ni na san wadda ita wata mace ce, ita nonon tana da kyau, duk jariri ko bai ansa nonon mama da ta aiwai, to in ta bai tana ansa. A sarki ce a zo da ita. An kai wo, aka je aka ce ma maman Musa tana zaune, taso, sarki na son ganin ki. Tana zuwa an ka ce mata: ke ga wani yaro muka samu a cikin ruwa, to muna son a bashi nono, kuma duk an yi gwada nono, duk wanda aka bashi hantsan ba ta kama, baya kamawa, muna so ki gwada mu gani. Tana amsa ta ɗauka kawai, sai Musa kama nonon ya tsotsa.
اللهم صل على محمد وآل
Fir'aunu ya ce: anya ba ke ki aiwai ba ko? Ta ce: a'a, ranka ya daɗe, ni haka nan na nake, duk ni ba yaro nono amsawa yake, yin akwai su a kawo a gwada. Haka ya ba da kai bori ya hau. A to ai ƙarya yake, shi Allah ne, Allah na gwada mai shi a Allah. Ina ba za bai je ne. Sai Allah ce: faraja'naka ila ummika, mun kamar yadda kai Musa inda mamakka. Yanzu duk an tsallake hadari da sanin Fir'aunu za a reni Musa kuma hannun mamashi ba tsoro. Kai ta qarra ainuha, idan mu faranta mata idanuwanta su yi sanyi, wala tahzan ko wala tahzana, ba za ta yi bakin ciki ba, kar ta yi bakin ciki. Bayan da muka maka wannan Musa, ka girma a cikin mutunci, ka zama saurayi, wa qatalta nafsa, Musa ka kashe rai.
Ya zo cikin gari yana yawo, ya haɗu da wani Baƙibɗi, ya riƙe wani ba Isra'ili, ya ƙwace mai kaya, ana rigima. Ya ce ma Musa, "Agaza mini." Musa yana mai magana, ya tunkuɗe shi, ya faɗi mutu. Ba ko kara ya samai ba, ba takobi ya samai ba, yuƙa ya samai ba, tunkuɗa sai kawai ya faɗi mutu. Amma kisa ne ko ba kisa ba ne? Amma kuma ba kisa ba ne na gangan. Dan fa wa kazahu Musa, Allah ya ce Musa ya tunkuɗe shi ne, faqada alaihi, ya mutu. Ya ce da ka kashe wannan ran, labari ya je masarauta, ana shirin rutsawa da kai, fa najjaynaka, muka tsirar da kai Musa, mu ne muka fidda ka. Tsaron da an ka zo ba na a kama ka, ba kai saka fita ba, mu muka fidda ka Musa. Fa najjaynaka min alghammi, mu muka tseratar da kai daga baƙin ciki. Wa fattannaka futuna, Musa, mun jarabce ka jarrabawa, ka bar inda ka saba, ka gudu ka je hijira shekara 10. Falabista fi ahli Madayyana, kuma ka je ka zauna a wurin hijira gun mutanen Madayyana. Summa ji'ita ala qadarin ya Musa, sannan ka zo akan gwargwadon daidai lokacin da muke buƙatar mu aika ka da annabta zuwa Fir'aunu, a daidai ka zo, baka wuce lokaci ba, kai latti ba. Haka Allah ke tsara lamarinsa. Wastanatuka li nafsi, Musa, na zaɓe ka ga kaina, kai zaɓaɓɓe na ne, ka zama jekada ne, ka zama jekada na. Yanzu ka je da saƙo na zuwa ga Fir'aunu, kai annabi ne, ka faɗa mishi yayi imani, ya sallama, ya ‘yantar da Bani Isra'ila. Azabar da na so in musu na saƙon da sun kai a baya ta ƙare, na ‘yanta su. Haka Allah subhanahu wata'ala ya gwada wa Fir'aunu banza ne. An fahimta? Kaman kana game da ƙwararre, shi ɗauko joke ya baka riko. A gane ƙarshen wasa a cika da shi. Allah ya gwada Fir'aunu ƙarya yake yi, ba Allah ba ne. Ga Allah ya da yake yi, duk yankan jariran da ya yi aikin banza ne. An ka ɗauko wanda ba aka neman a yankin, an ka bashi ajiya, aka ce rena min shi ya girma in buge ƙarshe. Ya kuma rene shi domin haka Fir'aunu ya reni, haka Annabi Musa salamullahi alaihi, Allah subhanahu wata'ala ya mai wannan luɗufi, ya zama cewa ya tsira daga yuƙa Fir'aunu, ba a yanka shi ba. Allah ya tsayamar da shi kuma bayan da wannan kadaran ta zo, ya doki wannan, ya tunkuɗi wannan Baƙibɗen, ya faɗi ya mutu. Nan ma aka so a rutsa da shi, Allah ya fitar da shi. Duk Allah yana faɗa wa Musa ni'imomin da ya yi mishi ne, yana gaya mai ni'imomin da ya zuba ma Annabi Musa salamu alaihi. Sai ce masa, "Izhab anta wa akhuka bi ayati." Tafi ya Musa, in kai da ɗan uwanka Harun, ku tafi bi ayati, da ayoyina, wala taniya, kada ku yi rauni, fi zikiri, a cikin ambatona, ku zama masu ƙoƙari bil jiddi a wajen ambatona, domin ambato yana ƙarfafa ruhi. In ruhi yana da rauni, ba a iya gwagwarmaya na ida saƙon Allah, ba ka iyawa. Sai ruhinka yana da ƙarfi na tahammul, kana da alaƙa da Allah, wanda yake iya sa wanka ɗauki kowace irin jarabawa. Da haka Allah ya umarce su da kada su yi rauni a cikin ambatonsa. Allah ce, "Izhaba, ku tafi ku biyu, ila Fir'auna, zuwa Fir'aun, innahu ɗagha, lalle Fir'aunu ya ƙetare iyaka. Faqula lahu, ku faɗa ga Fir'auna, qaulan layyina, wani magana sassauƙa mai laushi, shine ku kira shi da alkunya, ku mai alkunya kamar ya baban wane. Faqula lahu qawlan layyina, sai da ce la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Amma da gaske Fir'aunu zai shirya, zai yi ya wasu? Allah ya sani ko bai sani ba? Amma sai Allah ya ce wa Fir'aun, ya ce wa Musa alaihi salam, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Dan me Musa ya samu ƙarfin gwiwa shi da Haruna? Allah bai ce musu ba zai imani ba. Ku faɗa mishi magana sassauƙa, saƙona, La'allahu na yatazakkaru aw yakhsha. Kaga shi ko ka faɗa wa mutum abin da ya saba mabda ɗin shi ko aƙidarsa, in kan gaskiya ne sassauƙa ne. An bayyana? Amma a gare shi magana yana tsaye sauƙi. Ka zo ka ce mi ya ce shi Allah ne, ka ce ba Allah ba ne cikin jama'arsa, yana bautan gunki, ka ce kuma kansa ba alloli ba ne, Allah guda ne, ba su ba ne wayannan, yana sauƙi gare sa? Bai da sauƙi. Amma shine kaulan layyina, shine faɗin magana yadda take a bisa hikimanta. To sai me? Qala, sai suka ce da Musa da Haruna, sai suka ce rabbana, ya mai renonmu, innana, lalle mu, na khafu, muna tsoro fa, an ya farda alaina, mun san halin shi, jabberi ne, kangararre ne, ya ƙetare iyaka, au an ya baga, ko ya ƙetare muna iyaka. Kalmomi ne waɗanda suke nufin wuce iyaka, part abin da ya wuce iyaka, an gane? Kada ya zo ya muna wata azaba ta wuce iyaka, ya muna wani ta'addanci wanda ƙetare iyaka. Muna tsoron haka. Kaga ba wai al'amarin addini ba ta yi ka mutuna ba, an gane? A'a, abin da a hikima shine iyan da saƙon kuma a tsira, sai in ta kama inda in an rutsa da kai, kaddara ce ta Allah, shikenan ka karɓe ta. Ina ba dan bayyance ne. Da haka ba ai ana son shahada ba sai ba ka sa sulken yaƙi da kwalkwali. A sa sulken yaƙi da kwalkwali kuma ka riƙa takobi da garkuwa. In an saro tare ga ka ce ai ka shahada ka so sare ni. Ina ba ta bayyance ni, ba haka ake ba, ba haka ake yi ba. Dole ka ɗauki ijra'atul lazima a fagen daga. In kaddara ya zo an zaɓe da shi kenan. Amma ka kare ƙirjinka, ka ɗauki caji a dace ma kai, ba haka aka nufi ba. Ana buƙatan dukkanin ijra'atu allazima a filin daga, to mayaƙin addini ya riƙe su, ko mai ida tabaligi, mai tabaligi ya riƙe wayannan ijra'atu allazima. In ta Allah ta yi, ka sallama ma Allah, shikenan. Shi da ma ranan ƙarshe ba a gudunta, ba a tsere mata. In ajali ya zo ko ba ciwo aji. Don haka ko da tabaligi ko ba tabaligi, ko da fita filin daga ko ba fita filin daga ba, in ajali ya zo mutuwa ake yi. An mutu filin daga, an mutu kan katifa, ko ba gaba ne? Kai mu kwan lafiya da kowa lafiya lau, da za a ce yana bace mutu. Ajali haka yake. In lokaci yayi babu sakan ɗaya ba a ƙara maka. Sannan ita mutuwan tana da magani, tana da magani. Kun san maganin mutuwa? In ajali bai zo ba, billahi al'azim, dabon duniyar ga wallahi sai baka mutuwa. In ka san wannan ka huta. Kada ka taɓa jin tsoron mutuwa, don ita in ajalin ya zo ko ta halin ga ta ya zai. To kuma in ajalin bai zo ba, duk gumun da an kai, duk bala'i, wala sai ka dawo gida. Haka Allah ya shirya rayuwar ɗan adam. In ya shiga wani turnuku, in ka ga ya fito, me zai kai iske wani haɗarin mota, ka ce kai ba wanda ya ta ce wallahi ko kwalzan ka iske, ka ce da dama, a ce duk wanda a ciki ya mutu. Saboda mi? Ajali ne. Kuna ku 10 a ruwa da tara a hidda guda. Tab ku ajalin ku ya zo. Inda duk ajali ya zo babu gudu. Ku tuna kissan wancan mai doki da nake baku labari. Ba a tsere ba ranar mutuwa. Da haka bai kamata mutum ji tsoron ajali ba, hususan wajen yadda saƙon Allah. Garka ji tsoron wannan inin ƙarshe in ya zo babu magani. Wata rana Imamu Ali ya fita wajen gari, yana ji shi ɗaya ne, ko da ya ankara ashe akwai wani sahabinsa masoyinsa tare da shi. Sai ya ce mishi, wane, kana tare da ni ne? Aramiqun am raqidun? Ya ce kana kallana ne ko kana bacci ne? Ya ce ya amiral mu'minin, ina farke ne, ina so in kare ka daga wasu abubuwa ne, abin ka ne a baya. Ya ce wace rana kake ji mini tsoro? Ranar da Allah bai kaddara ajalina ba, ko ranar da Allah kaddara ajalina? A ɗayan biyun wace kake iya magani? Ita wadda Allah bai kaddara ajalinka ba, ko ba mai gadi, kai kaɗai ranka, Baka mutuwa. Wadda kuma Allah ya kaddara ajalinka a tsakiyar soji 1000 miliyan, wallahi za ka mutu. A wuce wurin, malam. Wace katanga ce mala'ika mutuwa bai haura? Wace runduna bai ratsawa? Babu mai jan ido nake baki tsoro. Ko na tsare bakin kowa kai dai, ko a ce muku mai shugaban kasa ya mutu, ko a ce sarki ya mutu ba. Wasa ya kare. Haka Allah yake. Sai ya ce, Allah ya ce musu, qala la takhafa, kar ku ji tsoro, innani ma'akuma, lalle ni ina tare da ku ya Musa da Haruna, asma'u wa ara, ina ji ina gani, ku tayi in ga da za ta ba ku, na ba ku garanti Fir'auna ba zai iya muku komi ba. Kun fahimci sun san hadarin da za su tunkara, sun san hadarin. Fa'atiyahu, fa'atiyahu, ku je ma Fir'aunu, faqula, ku faɗa wa Fir'aunu ku biyu, inna rasula rabbika, ku ce masa mu je kadodin mai renonka ne, Allah ya aiko mu zuwa gare ka, fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila mu tafi ardul muqaddasa inda Allah ce su je, suka ki tafiya. Domin kun san sirrin da ke cikin ga bala'i, ba ku sani ba. Lokacin da Allah ya ce su yaƙi Amalika, wasu ƙattan mutane na, to Allah musu umarnin shiga ardul muqaddasa. Wani umarnin da Allah ya ba su ba su cika ba, shine sai Allah ya azabta musu da ya aika ya jeho su a cikin wannan bala'i, wanda wannan bala'i ya zama kaman kurkuku ne gare su a hannun Fir'aunu. To sun kare wannan cin jarabawa ne, yanzu Allah ya sai yantar da su da wa? Ta hanyar Annabi Musa. Da haka sai ce ka faɗa musu, fa arsil ma'ana bani Isra'il, faɗan Fir'aunu, ya ka saki bani Isra'il tare da mu, wala tu'azzibhum, ka daina azabtar da su, qad ji'naka bi ayatin min rabbika, kuma lalle mun zo maka da aya daga mai renonka wadda za ta gwada maka mu annabawa ne, mu je kadodi ne daga Allah. Wassalamu ala man ittaba al-huda, shiriya aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Wannan ita ce gaisuwan da suka yi a fadan Fir'aun. Aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Idan kuma baka bi shiriya ba, to ka san sauran. Sai yake cewa, suka ci gaba da cewa, inna qad uhiya ilaina, lalle mu ɗin nan da ka gani ya Fir'aunu, an yi wahayi zuwa gare mu, annal azaba, lalle azaba ya tabbata ala man kazzaba wa tawalla, ga duk wanda ya karyata wanga saƙon da mun ka zo da shi, wa tawalla, ya ba da baya. In kai haka, to Allah zai maka azaba. Da haka ba abin da ya rage maka ya Fir'aunu illa miƙa wuya gare mu, mu je ka zo din Allah ne, ka sallama muna kawai, ka ba da wuya, ka yadda ka ‘yantar da bani Isra'ila lokacin da Allah yake na azabtar da su ya samu su ya kai, ka ba mu su mu tafi da su kawai, shi kenan, mu je mu bauta ma Allah. Qala, lokacin da ya ji wannan saƙon Fir'aunu a fada an kai shiru, babban magana. Shekaru aru aru ana bautan gunki, shekaru aru aru ana ce fir'aunoni alloli, ba a ji cewa wanda ya taɓa jur'a ya ce ba alloli ba ne su. Yau ga wani ya yi tsaye a gaban Fir'aun, wasu mutane biyu, ɗayan da sandan kiyo, ya ce Fir'aun shi annabi ne, Allah ya aiko shi, shi ba Allah ba ne shi Fir'aunu, akwai Allah. Sai Fir'aun ya ce, faman rabbukuma ya Musa? Wane ne Allah ku Musa? Wani Allah kake magana? Tunda ka ce ba ni ba ne, ko ce a'a ba ku ba ne, to wane ne Allah ku? Abin da ke nufi a anyana mishi shi zahiri a yana a ce wane ne ko kaza ne, ga yana. Allah ya girmama daga wannan. Yana neman shi ne a matsayin ne da sura ta jiki, haka ya neme shi. Da haka ya ce, waye shi? Ku gwada mini shi Allah naku in gan shi. Qala, sai Musa ce, rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalqahu, mai renon mu shine wannan da wanda ya ba kowane abu halittarsa. Ma'ana duk da kaga halitta, Allah ne ya halicce ta da wannan kaifiya da jabaliya, wanda ya yi kera komi yadda yake Shine mai renon mu. Summa hada, sannan ya shiryar da waɗannan halittu. Wannan shine Allah mu. A nan Fir'auna yana so ya kawo rigima da ruɗu a wannan muhawara da ake yi a cikin wannan muƙabalan, shubha yake so ya kawo. Yanzu Fir'aunu an kai shi inda yake gane ba shi ya yi mutane ba. An fahimta? Yanzu ya gane ba shi ya yi mutane ba, awakai da jakuna da raƙuma duk ba shi ya yi su ba. An gane? Sama da ƙasa duk ba shi ya yi su ba. To wanda ya yi su shi ya Allah ko ba gane ba? Kuma ya gane, dan ya san ba shi waɗannan ba. Wai aka ce wata rana wata tsohuwa ta zo gigice neman Fir'aunu. Gigice ta samu Hamana, ya ce lahiya? Ta ce akuya ta mutu ne ka so Allah Fir'aunu ya tada mai ita. Ce tsaya, na baro shi na kera raƙumi, bare in baki akuya ki tafi zuwa inda zaki. Ai kasa aka ce ba a mugun sarki mugun bawade. Wa'annan shugabannin ba sa yin waziri takwali sai mai kaifin ilimi, wanda in sarki zai afka cikin haɗari shi yana iya ganewa ya same shi. To kaga inda an haɗu nan, ai Fir'auna ya ji kunya dan bai ita da kuyar nan. Haman ne ce tsaya ki ga wanda za a yi yanzu, ba ta san za a yi, bari in baki wata dan na bar shi na kira raƙuma. Eh, ga wanda ka kira raƙuma yanzu kuma ina ga dama tadda akuyar ki am shiga akuya ta yake ke jiya. Bai da sarki, bai da lokaci yau, Allah bai da lokaci, raƙuma ya kai yau. Yanzu Fir'auna ya gane me? Lalle akwai mahalicinsa. Shine abin da Musa yake cewa rabbuna allazi a'ata kulla shay'in khalaqahu, ya san ba shi kansa ba. To yanzu sai magana shubha, qala sai ce ah fa ma balul qurunul ula. To in haka ne ni dai zaka zo maka ce ma wai in bi Allah, su na farko fa, na farko fa su ai ba ni ɗaya na Fir'aunu ba Misira, su wai suka wuce can kakanni na da su a hankali misa ya ƙyale su, sai ni zaka zaka aka ce mini wai akwai Allah da yayi mu yayi kaza yayi kaza yayi kaza, su na farko ya hanka kakanni eh dama. Qala wannan muƙabalan tana ta tafiya, sai ya ce ilmuha inda rabbi, ilimin wannan al'umman da kake magana na baya, kakanninka da na can gaba, na Adawa da Samudawa da duk waɗanda suka wuce lokacin Nuhu, Allah ya san da abin da suka aikata. Fil kitabi, yana nan rubuce a littafi, la yadillu rabbi wala yansa, Allah na baya bata baya mantuwa. Daka yanzu manta da wannan fayil ɗinsu yana nan aje, yanzu naka muke magana yalla bai. Ko mu haicinka wancan zancen ba naka ba ne, Allah ya aje wannan rubuce a fayil ɗin kowa yana nan. Kar ka damu, yanzu kai naka muke magana, mu manzannin Allah ne zuwa gare ka, ka tuba ka bauta ma Allah shi kadai kuma ka ‘yantar da bani Isra'il. Sai ce allazi ja'ala lakumul arda mahadan. Fir'aunu, wanda a Allah shine wannan da ya samu ku ƙasa shimfiɗa, ka san ba aikin ka ba ne. Wa salaka lakum fiha subula, wanda ya saka muku hanya a cikin ƙasa, inda Allah ya ga dama yi duniya sai ta rukuki, babu hanyoyi, sai Allah ya sa hanyoyi dan ni'ima. Wa anzala minas sama'i ma'a, Fir'aunu, wanda a Allah ba kaina ba, mai saukan da ruwa daga sama ne. Fa akhrajana bihi azwaja min nabati shatta, Allah da ya fitar da yayi ruwa ya fitar da tsiri nau'i daban-daban, shi Allah ba kai ba. Kuna ga Fir'aun na ya gaddama da wannan? Ya isa ya ce shi ke yin wa'annan abubuwa? Ya Allah. Ah? Ko lokaci ne? A akwai nan suna kaɗan. Kaga Fir'aunu a wannan muhawara wadda yake yi da wa'annan hujjojin Allah guda biyu, an hujjanta Fir'aunu domin duk waɗanda abu da aka faɗa mai ya san ba shi ke yin su ba. To ku tunda ba shi ke yin su ba, to shi ba Allah ba ne.
Allah ya ce kulu war'au an'amakum. Wannan ni'ima na ruwan da na saukar da sun ka fitar da tsiri nau'i nau'i, ko ku ci kuma ku yi kiwon dabbobinku. Inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la ayati li ulil nuha, akwai aya da ke gane akwai Allah mahalicci ko ba a gan shi ba, li ulil nuha, ga ma'abuta hankula. Domin wannan hanya ce guda tak mai gwada ma akwai Allah da hankali. An gane? Domin akwai abin da hankali ke yanke hukunci a kansa, ijiya ba ta iya yanke hukunci akan wannan abin. Dole a koma kotun hankali ta yanke hukunci. In ba ku misali, idan kaga jirgi sama a firaye, ya kake ganin shi? To ai ijiyar ka ta ganai ƙarami ko? To kana yarda da ƙarami ne? Me hankali ka gwada maka? Dole hankali ya hukunci, ya gwada ma abin da ijiyar ka ta gani ba shine hakikanin ba. An gane? Hankali ka hukunci. In ya ɓace ka bar gani nai, zai ka ɗauka babu shi? Za ka ɗauka babu shi? In mota ta zo gaban ka ta wuce, sai ta ka bar ganinta, shi kenan babu ta duniya ko tana nan? Kai ne ka bar ganin wa. To inda ido ake yi da kunne, ka ganta? Ina tambayan ku, ka ganta? Ma'ana da tabbace ka, kana ganinta, kana jin motsinta, to dan me kai da akwai ta? Biyo wadda ta yi ta sajjalu a cikin zihin ɗinka ka ganta. A gane? Wannan shi zai sa ka ci gaba da cewa akwai wata jan mota mai lambar Najeriya ta biya da kuma tana nan, ko ba ganin ta. To wannan shi zai sa in ka ga sama da ƙasa da kai halittar ka da ruwa da iska da tarmamu, ka yadda akwai wannan Allah ko ba ka ganin sa. Ka je a ɗaki ka ja ƙyaure, an sa sakata daga ciki, ka kira ba ansa ba, kan leƙa ba ga kowa ba, shin mi hankali zai hukunci? Akwai mutum ko ba gan shi ba, hankali zai ce bai dan sakata a ɗabi'a tana sa kanta ba ta sa kanta. Da haka an hujjanta Fir'aunu da hujja ta hankali wanda bai sai Musa ba. Aka ci gaba da ce masa minha khalaqnakum, ita wannan ƙasan dan iyawan Allah daga gare ta aka halicce ku, wa fiha nu'idukum, a cikin ta za mu mayar da ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra, a nan za mu sake fitar da ku daga ƙasa wani karo daban bayan ku mutu mu kuma da ku. Allah da yake yin wannan, ya Fir'aunu, shine Allah. Fir'aunu, kai ba Allah ba ne. Kai tuba, kai imani, ka sallama muna, ka yadda cewa menene, ka yadda cewa mu jagorori ne, mu je kadodin Allah ne. Ina ji kamar lokaci aka ji ko? To shine Allah yake cewa walaqad arainahu ayatina kullaha fakazzaba wa aba. Walaqad, wallahi lalle ne, arainahu, a nan fadan mun nuna wa Fir'aunu ayatina, ayoyinmu, kullaha, dukkansu. Sanda ta koma macijiya, hannun Musa ya yi haske, ta hanyar muƙabala an doke shi, an ƙure manejin Fir'aunu da hujja, shi ba Allah ba ne. Fa kazzaba wa aba, amma Fir'aunu ya ƙaryata, ya ƙi, yanna ce shi ne Allah. Yanzu fito na fito ake dawa da Allah. Fir'aunu ya fannada duk saƙon da Annabi Musa ya zo da shi, ya ce bai yadda ba. Muhawara da an kai ta ilimi, wannan muƙabalan ta ƙare da an ƙure Fir'aunu, amma Fir'aunu bai sallama ba. Ƙala, sai ce a ji itana yanzu Musa da ka ɓuya mun ka bar ganinka, ka zo ne ashe ka tafi ka koyo sihiri, ka zo li tukhrijina min ardina, dan yanzu ka kore mu, ka ƙwace mana mulkin ƙasanmu, bi sihirika, da wannan sihirin da ka koyo ya Musa. Yanzu duk shekarun ga da ka kashe mana mutum ka gudu, koyon sihiri na ka tayi, yanzu ka zama dan sihiri, dan dabo, yanzu ne ke son ka zaka min juyin mulki ta wannan hanya. Fala na'tiyannaka bi sihirin mislihi, ya ce za mu zo maka da dabo irin naka, baka isa ka gwada mana dabo baka ƙwace mana mulki.
A nan za mu kuma sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allah
اللهم صل على محمد وآل محمد.
wa Insha Allah akwai tambaya masu tambayoyi kan babu sai mu layi. Baharul masail. To ina jin ka. Kana motsa majalisi, mu ina jin ka. La'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Me ke tambaya?
La'alla ka ji ana cewa la'alla Allah.
Littahqiq, kaman shi Allah bai musu, bai ko bai la'alla kalma ce ta taraji. Shi ko Allah duk abin da zai kawo, ina ƙauna, ina tsammani. In nace ina tsammani kaza, ban da tabbaci, ko ba haka ba ne? Amma tsammani nake haka ya faru. To shi Allah gare shi haƙiƙa ne. An gane? Ga Allah haƙiƙa ne. Ala ilmu mun faɗa sirrin da yasa Allah yi musu wannan dan ya ƙarfafi wa? Ya ƙarfafi Musa da Harun ne, tun daga su suna faɗa suna jin tsoro. Ina ba da gaban ce ni. Bari in baka misali. Akwai radda an ka je filin daga a Siffin, sai Imamu Ali ya ɗaga murya ya ce sai na kashe Mu'awiya a yau. Sai ce insha Allah a ƙasa. Sai wani almajirin sai ce ya amiral mu'minin, ka yi ilani da yekuwan sai ka kashe Mu'awiya a yau, kowa ya ji, ka ce insha Allah sirra, me yasa? Ya ce na san cewa ba zai mutu ba yau a wanga fagen, bai mutuwa, na sani, dan alkawarin da manzan Allah ya mun shine sai ya mulki wa al'umma. Amma ina faɗi ne alharbu khudu'a, yaƙi yaudara ne. Na faɗi wannan ne dai in ƙarfafa sojoji na kasu fashal, kasu rauni, sun samu tabbaci ga komanda zai kashe jagoran waɗancan maƙiya. Don haka kawai na faɗi wannan. Kana fahimta? Akwai abin da ake yi don a ƙarfafe ka. Yanzu in za ku je filin daga, sai shugaba ta tsaye ya ce ya jama'a, kun gaba mu da makamai, sannan wayannan mutane mu yanzu mu 300 ne, an bani labari su 10,000 ne, sannan wallahi suna da ƙattin dawakai, dokin su guda ya bi din na wani cikin mu. Shin dan Allah shugaban ga yana son ai nasara ko kuwa ce da Allah ba labari yanzu waggarin rundunan yana buƙatar ta yi yaƙin nan ko da su a wace ne. To haka ne Allah ya ƙarfafe su ne da wannan kalma ne, la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Ƙarfafa su Allah yi. Amma Allah ya san Fir'aunu ba zai mika wuya ba, ya sani, ya sani, amma ya ƙarfafe su su ji ƙarfin gwiwar tafiya. Dan haka Allah ya ba su garanti, ya ce musu innani ma'akuma asma'u wa ara, lalle ina tare da ku, ina ji, ina gani, ba abin da zai same ku, ku tafi, na ba ku garanti din wannan. An fahimta? To sai me kuma? Na'am malam, mun ji. Saurari ba ban ji ba.
Wurin jana'iza.
Eh, kabari.
Ayatul akhira wadda muka yi. Ai waɗanda suna mai da tsana karanta ta ko min hada
Eh, minha wa minha taratun ukhra, kamar yana faɗin kawa lokacin da ake mai da ƙasa ga mamaci ko eh ana yi. Yawa, daga ciki akwai talqini, suna aiki. To ai ka san yanzu mu aikin jinaza amma sai aikin gayya, amma sai aikin gayya. Ku saurara ku ji wani abu daga kuskuren da al'umma muke yi yanzu. Ita gawa, masu haƙƙin mata wanka danginta ne, an gane? In namiji ne, ‘ya'ya ne; in mace ce, mijinta; in mace ce, 'Ya'yanta, sai in su sun kai maka izini. Bayan an ƙare wanka, sallah ba aikin gayya ba ne, ba kawai dan kana malam ba kai wuf ka ce a daidaita, a daidaita, wai saka. A'a, a ƙa'ida sai su masu gawa sun ce ina wani, yi ma wani sallah. In ya bar wasiya kuma magana ta ƙare. Kun ji wannan? Wurin ɗauka ba mai ɗauka gawa sai masu ita, su adda abisu, haƙƙinsu ne, sai in sun ce wani a kama. Haka abin yake fa. In an zo sa ta rami, ba wai gayyata ba, ka yi wuf ka kama shi, a su masu ita ka ce ina wani, ina wani, kama. In ba a saka ba ka koma gefe. To mu yanzu jinaza kamar gayya ake yin ta, rige-rige ake, wanda ka wanka ba a sa shi ba ɗan iya na, mai ba da sallah ɗan iya ne, mai sata kabari ɗan iya ne. Akwai gyara ba, akwai aiki. Al'ummar mu tana ma addini hawan kawara, abubuwa da ba a su ba. Duk waɗannan abubuwa ƙa'ida gare su.
Kaɗan da ne ake yi.
‘Yan kaɗan ne, ‘yan kaɗan ne.
Ma wani mai wanka na ɗaya
Eh, ka gani yanzu kan sai abi a unguwa, sai abi wata tsohuwa ce ake sa tana ma, alhali kai kana iya ma mamaka wanka, kana iya babanka wanka, kana iya matarka wanka, amma ba sa yi. A unguwa an sani wani ɗaya kai shi ke zuwa lalai shi ko gawa sirri ce. Duk irin wayannan zai ga yanzu mutanen mu da yawa su ma kallafa mu kan sanin ya ake wankan gawa, bai shirye wannan ba, bai cikin hankali ne ya koyi me zai kwan mutu gidan sai da bido mai wanka, Allah bai taba shi, bai taba shi. Jama'a kun fahimce ni? To wannan akwai gyara da ikon Allah. Ina so in yi karatu akan jinaza da gado, wanda akan mazhab Ahlul Bait. Ina so in yi karatu musamman akan abin da ya shafi me yake da suna yadda ake jinaza da yadda ake rabon gado. In Allah ya yarda, Allah mai jinkiri, zan yi karatu musamman akan wayannan abubuwa in Allah ya yarda. Saboda kabbara huɗu, to wayannan abubuwa ne wanda suka shafi mabda na aqida. Yana magana kan kabbara huɗu da ake magawa. Mun faɗa mun karara, ba a yi magawa ta mumini kabbara huɗu. Na'am, a mazhaban Malikiya, Abu Hanifa da wada duka kabbara huɗu suke yi. Amma a ina an ka samu kabbara huɗu? Asalin sallah, kabbarorin sallah daga sallolin da kake yi. Sallah nawa muke yi? To me gama kada kabbara huɗu? Ana nufin asuba kabbara ɗaya, magariba, azhar kabbara ɗaya, la'asar kabbara ɗaya, magariba kabbara ɗaya, isha kabbara ɗaya. Su ne kabbara biyar ake masa gawa, ba huɗu ba. Umar ya maida su huɗu. Na'am, annabi yana yin huɗu, yana yin biyar, amma wa yake ma huɗu? In munafiki ne, sai annabi ya maka kabbara huɗu. An gane? To ya kai Umar ya maida mahiwa musulmin duniya yau sallar su kabbara huɗu sun karɓa. Shine muka tsira daga wannan hadari. Sallah biyar nake yi, me yana da kabbara huɗu? A'a, sallan gawa kabbara biyar ce. Wannan haka yake. Na yi karatuka da yawa akai insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Na'am.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم من الأول والآخر. Sai alfijiri ko? Alfijiri yau ƙarfe 5 da minti 34. Karfe 5 da minti 34 kenan, barin ci yana kamawa ne ƙasa ga minti 25 aƙalla. An gane? Fudowar rana ƙarfe 6 da minti 45, faduwar rana ƙarfe 6 da minti 50, amma kun san ba shine magariba ba. Magariba yana iya kai zuwa ƙarfe 7 ne. Nisful laili, dare ya raba a yau 12 da minti 16. Ma'ana in 12n dare yau da minti 16 ya yi, dare ya raba tsakiya daidai. Wannan yana nufin kenan wanda bai yi sallan asuba ba irin wannan lokaci, sallan magariba ko isha ta zama ramko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.